آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara kuma a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdulrahman ibn Auf da ke unguwar Kofar Wambai a cikin birnin Kano. A wannan yammaci na yau biyu ko? Ɗaya?
A biyu dai.
Yau 2 ga watan Sha'ban, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya da 31 ko?
Ɗaya ga wata.
Ɗaya ga watan ɗaya, a ga watan biyu, wanda ya daidai da 1 ga watan biyu shekara ta 2025 miladiyya. Mun haɗa wannan masallaci na mai albarka don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda har yanzu muna nan a cikin suratul Jinni, wanda wannan shine darasinmu na biyu a cikinta. Kuma mun tsaya a cikinta a ƙarshen aya ta 6 a cikin wannan aya ta 5 a cikin wannan sura mai albarka, wa anna dhananna an lan taqula al-insu wal jinnu 'ala Allahi kadhiba. Zan mu tashi farkon aya ta 6, faɗin Allah ta'ala: wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Fatan mu Allah madaukakin sarki sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, mana da takar wajen aiki da daidai. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala yana yi mana bayani akan yadda aljanu suke yin bayani bayan gamuwarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin yana sallah. Da suka suna ba da labarin cewa inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushd fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada wa annahu kana yaqulu safihuna 'ala Allahi shatata wa anna dhananna an lan taqula al-insu wal jinnu 'ala Allahi kadhiba. Shine sai Allah madaukakin sarki ci gaba da ba mu labari. Yace wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni. Wa annahu, lalle yadda sha'anin yake, kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni. Wasu mazaje daga cikin maza, wasu mazaje daga cikin maza sun kasance suna neman tsari daga wasu mazaje daga cikin, wato wasu mazaje daga cikin mutane, afwan, wasu mazaje daga cikin mutane sun kasance suna neman tsari da wasu mutane daga cikin wata jama'a daga cikin aljanu. Mana mutane suna neman mai tsarin aljanu su tsare su. Fazaduhum rahaqa, sai suka ƙara musu abin da ake kira rahaqa, ko suka fassara rahaqa da girman kai. Sai aljanu suka ringa jin cewa, sai aljanu suka ringa jin cewa sun isa. Sai aljanu suka ringa jin cewa sun isa. Muna gane? Da haka saboda wato sun, wato wannan neman tsarin da suke da su shine ya ƙara musu wannan girman kai. Wanda daga cikin malamai sun fassara rahaqan da khawfan, cewa wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinn. Lalle yadda sha'anin yake, wasu mazaje daga cikin mutane sun kasance suna neman tsari daga wajen wasu mazaje daga cikin aljanu. Fazaduhum rahaqa, sai wannan aljanu suka ƙara musu jin tsoron su. Muna gane? Kaga ana fassara rahaqan da mai wato da girman kai, ana kuma fassara rahaqan da kuma jin tsoro. To da haka aljanu a lokacin, kamar yadda malam ya ce, aljanu suke cewa kunna nara anna lana fadlan ala al-ins. Gaskiya muna ganin muna da wata falala akan ɗan adam, ɗan adam, li'annahum kanu Bina domin suna neman tsari. Idan nazalu wadiyan aw makanan muhishan min al-barami, ma'ana suna zuwa wani guri haka da yake jeji ne, kawai sai ka ga suna neman tsari da su, kamar yadda haka al'adar Laraba take a jahiliya. Muna gane kamar yadda haka al'adar Laraba take a jahiliya, sun kasance idan sun je sun sauka a guri, sai su nemi izini, wato sun dinga neman tsari da aljanun da suke a wurin su tsare su don kasu cutar da su. Ikrima yake cewa kana aljinnu yafraquna min al-insi kama yafraqu al-insu minhum aw ashad. Ma'ana aljanu sun kasance suna tsoron mutane kamar yadda mutane suke tsoron aljanu, ko sama ba da tsoron da mutane suke wa aljanu. Fa kana al-insu idza nazalu, sai mutane sai kasance in sun sauka a idza nazalu wadiyan haraba al-jinnu, in mutane suka zo wani kwari ko wani guri, to aljanu suke gurin guduwa suke saboda suna tsoron mutane. Fa yaqulu sayyidul qaumi, sai shugaban wannan jama'a da su ta sauka a wannan gurin aljanu suka gudu, sai kuma ya ringa cewa na'udhu bi sayyidi ahli hadal wadi, mu ringa neman tsari, mu ringa neman tsarin wurin wannan kwarin, wato da shi shugaban wannan guri. Faqala aljinnu, to daga mutane suka fara faɗa wannan, sai aljanu suka ce narahum yafraquna minna kama nafraqu minhum. Aljanu suka ce kun ga muna jin tsoron mutane, to amma yadda muke jin tsoron su haka suke jin tsoron mu. Fadanu min al-insi fa asabuhum bil khabal wal junun. Wannan tsoron da mutane suke ji, sai suka matso gurin mutane, suka ringa gudu, suka daina guduwa daga mutane, sai suka ringa matsowa gurin su, suka dinga matsowa gurin su. To daga nan shine suka same su da faɗuwa, suka same su da hauka. Aljani sai ya shafi mutum sai ya faɗi, aljani sai kaza, sai bi wannan, kamar yadda Ikrima ya faɗa. Shi yasa ta Qur'ani Allah sai da ya buga wannan misali: alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah, wa man 'ada fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Kaga kamar wanda shaidan ya shafe shi da magagi na hauka. To da kuna zuwa guri a matsayin ku na mutane, aljanu guduwa suke. Na alamun gane? Sai su gudu. Amma daga ba sai suka gano, a muna tsoron mutane, mutane suna tsoron mu, sai suka fara zuwa kusa da mutane. Daga zuwa kusa da mutane kuma suka fara maki su. Kaga mutum ya faɗi ko yana hauka, yana hauka, aljanu kaga daga nan aljanu suka rena su. Ikrima ya ce fadhalika qaulullahi ta'ala, wannan shine faɗin Allah ta'ala, wa annahu kana rijalun minal insi. Lalle da sha'anin yake, kana rijalun minal insi, waɗansu mutane daga cikin, wato waɗansu mazaje daga cikin mutane sun kasance ya'uduna bi rijalin minal jinni, suna neman tsari da wasu mazaje daga cikin aljanu. Fazaduhum rahaqa, sai wannan ya ƙara musu girman kai, suka ringa mutane girman kai. Wata fassarar fazaduhum rahaqan, sai suka ƙara musu tsoro. To kuma ga wannan haka ake yi ta hanyar ko ta hanyar asiri, ta hanyar tsubbu, ta hanyar kaza, za ga haka ake yi. Sai ga mutum yana neman tsarin wa, yana neman tsarin a aljanu. Family da yawa daga cikin families da za ga, daga cikin family da za ga aljani yana bin 'yan gidan, za ga wasu daga ciki kakanninsu ne suka gayyato musu aljanin. A da ana yi, idan mutum ya zo yana da dukiya, sai gayyato ya nemi taimakon aljanu su zo su kare mai dukiya, da sharaɗin su kuma aljanun za su bi 'yan gidan. Shi yasa duk wanda ya fito a gidan sai gashi da aljanu, duk wanda ya fito da aljanu, duk wanda ya fito da aljanu, saboda ga aikin da suka yi wa iyayensu da kakanninsu. Wannan yana cewa ba a neman tsarin kowa sai wa? Sai Allah. Ba a neman tsarin kowa sai Allah. In kana neman tsari, ka nemi tsari ga Allah. Muna gane ha? Duk abin da ɗan adam bai iya tsare ka da gare shi, to baka neman tsarin kowa sai wa? Sai Allah. Shi sa ga ai shi neman taimako kala uku ne. Akwai taimakon da suka ce al-isti'aza, akwai al-istighatha, akwai al-isti'ana. Duk wannan neman taimako ne. Shi neman taimako na al-istighatha, To wannan kana cikin bala'i sai kake neman Allah ya taimake ka ya fitar da kai. Shi sa ga sahabbai a fagen daga da suka roki Allah nasara, kaga suna cikin yaƙi kenan. Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifina ko murdafin. Kaga suna cikin yaƙin kenan. Amma wannan neman taimako ne na kana cikin damuwa ka sa a fitar da kai. Can ma ce mene fastaghathahu alladhi huwa min shi'ati. To da haka ake neman taimako. Akwai neman taimako shi abin da kake neman taimakon yana gaba, amma ba wanda zai iya ma shi sai Allah. To ba wanda zaka nemi taimako sai wa? Sai Allah. Shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bautatawa ya Allah, kai kaɗai muke neman taimakon ka. Ma'ana a cikin abin da ba wanda yake yi sai Allah, ba za a roƙi kowa ba sai Allah. Wannan ko annabi ne, ko waliyi ne, ko sahabi ne, ko waye, in dai abin da Allah ne kawai yake yi, to ba za ka nemi neman taimakonsa ba. Misali, baka da lafiya kana neman lafiya, ba wanda za ka roƙa sai wa? Sai Allah. Kana cikin talauci kana neman wadata, ba wanda za ka roƙa sai wa? Sai Allah. Kana cikin musiba kana so ka fita, ba wanda za ka roƙa sai wa? Sai Allah. Amma yanzu kana neman admission misali a jami'ar Bayero, akwai competition, amma ka cika requirement, kana da abin da ake nema na SSCE ɗaya kenan, ka yi JAMB, ka ci makin da ya kamata, bayan nan ka je ka yi post UMA, nan ma ka ci. Yanzu me kake jira? Kana neman admission ko? Sai mara rabi iya gurin zai iya taimaka ma, sai ka je ya taimaka ma. Wannan taimako ne da ɗan adam na iya yi, za a iya neman wannan taimakon. Muna gane? Amma duk taimakon da ba wanda zai iya yi sai Allah, to ba wanda ake roƙa sai wa? Sai Allah. Ba wanda aka roƙa sai Allah, shine al-isti'ana. Akwai abin da ake kira al-isti'aza, neman tsari. Shi wancan kana cikin bala'in ka roƙi Allah, wannan kafin abun amfanin ya zo ka nemi taimakon Allah. To ita kuma al-isti'aza, kafin bala'in ya zo da kake so a tsare ka, to ba wanda zai iya tsare ka sai wa? Sai Allah. Duk wani irin abu da ba mai iya kare ma shi sai Allah, to baka neman taimakon kowa sai wa? Sai Allah. Amma abin da zaka iya neman wani ya tsare ka, zaka iya yi. Manzo Allah sallama da waɗansu sahabbai sukan je su yi gadin sa, amma tunda Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata, sai ce mai wallahu ya'simuka minan nasi inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin. Muna gane? To wannan shine ka'ida. To nan ma sai suka zo suna neman tsari, wato mazaje daga cikin aljanu. A nan wannan ayar idan ka duba za ga akwai waɗansu abu da wasu aran ma suke yi a gurin. Kaga an ce wa annahu kana rijalun, suka ce wa irin wannan rijalun din mai rufe annan wai guda shida ne. Shida ne, sai su ma wani sakandami su ce ya yula samumi, ma'ana daga rijalun sai harafin gaba. Rijalun ya'rifuna kullum bisimahum shine na farko. Sai yu rijalun la tulhihim yu ne ko fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, kaga yayu fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Sai la rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, ya yula. Sai sa min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi, kaga yayu la sa. Sai mu wa annahu kana, sai wannan wala wala rijalun mu'minuna. To daga wannan sai wannan wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Allah ya ce wa annahum dhannu kama ganantum, lalle su ma sun yi zato, su aljanu sun yi tsammani kama zanantum yadda kuka yi tsammani akan cewa allan ya ba'atha Allahu ahada, cewa Allah ba zai tayar da wani ba bayan ya mutu. Ma'ana lan yab'atha Allahu ba'dahu ba'da lam yab'atha Allahu ba'da hadhihi al-mudda rasulan. Wasu suka ce abin da ake nufi a nan shine cewa bayan wannan lokaci da aka samu manzo bai zo ba kafin zuwa Annabi sallama, to kaga su aljanu sun yi zato, su ma mutane sun yi zaton Allah ba zai aiko da manzo ba. Dama ya zo ne ala fatratin min ar-rusul. Muna gane ha? Wanda daga cikin malamai suka ce a abin da ake nufi a nan su Kafiran da ke cikin aljanu da wanda suke cikin mutane sun yi zaton Allah ba zai tayar da wani ba bayan ya rasu. Mana ba tashin alkiyama kenan. Kaga fassara ta farko shine ba su zaton za a aiko da manzo ba, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kamar yadda Alkalbi da kuma Ibn Jarir da Tabari suka fahimci wannan. Amma suna ganin cewa tana magana ne kamar akan ba za a tashi kowa ba a ranar alkiyama. Muna ganewa? To kan an ce an mutum ya yi itigadin ba za a tashi kowa ba, to kaga wannan abin da ake nufi shine ba za a tashi kowa ranar tashin alkiyama, kuma wannan aqida ce ta kafirci. Duk wanda yake ganin ba za a yi tashin alkiyama ba yana da aqidar kafirci. Saboda in mun kalli hadisin Muslim, hadisin Umar dan Khattab, za mu ga inda ya tambaye shi ya ce fa akhbirni anil imani, ba an labari game da imani, ya ce al imanu an tu'mina billahi wa mala'ikati wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, kaga yana daga ciki, wal qadri khairihi wa sharri. Shi sa malamai suka ce saboda mahimmancin tashin alkiyama gurare uku a cikin Alqur'ani Allah in zai tabbatar da tashin alkiyama sai ya rantse. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a, sai ce qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaib. Kaga sai da ya rantse, ya ce ya gaya musu za a yi tashin alkiyama, na rantse da Ubangiji na. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Wa yastanbi'unaka ahaqqun hu qul i wa rabbi innahu lahaq. Kace eh, na rantse da Ubangiji na tashin alkiyama gaskiya ne. Wa ma antum bi mu'jizina, da dai ba za ku gagar Allah zuwa ranar alkiyama ba sai kun zo. Ko shugaban kasa ne kai sai ka zo, ko mataimaki ne sai ka zo, ko governor ne sai ka zo, ko waye ma kai sai ka zo, ko waye sai ka zo. Dan haka shawara ta rage mai shiga rijiya, mutum ya yi abin da ya kamata. Muna gane ha? Wa annahu dhannu kama dhanantum allan yab'atha Allahu ahada. To sai tunanin za a aiko manzo ba ko za a tashi wani a ranar alkiyama, kuma duka wannan Allah Tabaraka wa ta'ala yi. In manzo ne amfanin aiko shine kai koyi da shiryarsa. In ana magana alkiyama ne kai aiki domin ranar alkiyama. Ina ita duniya aiki ne babu hisabi, ita kuma lahira babu aiki sai hisabi. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala baya na farko ba a yaudara Allah, ba a yi ka ɓoye wani abu ka bayyanar da wani abu, ba a yi wa Allah. Allah ya san komai. Ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Muna ganewa? Allah duk abin da kai Allah ya sani. To da ka kai abin da ya dace domin ranar alkiyama. Ranar alkiyama za ta zo. Idan aka je ranar alkiyama, wannan lokacin da kake ganin kana da shi a duniya kana wasa da shi, shi za ka nema Allah ya baka. Ka kira Allah ka ce rabbi irji'un, ya Ubangiji dawo da ni duniyan nan, la'alli a'malu salihan fi ma tarakt. Dan ne aiki nagari, dan ne aiki nagari a cikin, wato dan ne aiki nagari a cikin sakacin da ne. Amin. Ba za ka yi postin ba? Dan ne aiki nagari, la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Kalla, Allah ba zai da kai duniya ba. Da haka mutum ya kamata ya dage abin da shine ya dace. Allah ta'ala shirya da mu. Sai Allah ta'ala ya ce
وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da ba mu labarin abin da su waɗannan aljanu suke faɗa. Suka ce wa anna lamasna samaa, lalle mu mun nemi hawa sama. Fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Sai muka samu wannan sama Muli'at harasan shadida, an cika ta da tsaro mai tsanani. Domin aljanu sukan taka su je sama, in suka ji Allah ya faɗa abin da za a yi sai su sato, sai su zo su kawo bokaye su kirkiri ƙarya 100 kamar yadda hadisi ya nuna. Shine aljani za ka je gurin boka ya ce ma ai abu kaza ya faru, sai ga kai wannan ya san gaibu. To daga nan ka zama arni. Da Allah mun gane? Daga nan kuma sai su ringa kirkira ma ƙarya, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, haka za su yi ta ma ƙarya. Saboda mai sun faɗi gaskiya guda ɗaya da suka aljanunsu suka sato daga sama suka sanar da su, sun kirkira ma 100 duka kayan da suna yi. Shi sa wani sa'in sai ga boka ya faɗo ta magana sai ga kamar gaskiya ne. Aljanu ne suka sato daga sama suka zo suka gaya musu, kuma suka zo suka gaya mutane. To wannan aljanu suka ce mun nemi hawa sama, fa wajadnaha muli'an harasan shadida, sai muka samu wannan saman ta zama tana da tsaro mai tsanani, wa shuhuba, da kuma wasu taurari da suke feshin wuta. Da haka duk lokacin da aljani ya yi ƙoƙarin ya taka je, sai wannan masu tsaro da wannan taurari masu feshin wuta su feshe mutum ya dawo ya kasa, ya feshe aljani ya kasa zuwa. Muna gane ha? Sai suka ce wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i, mun kasance muna hawa sama mu samu gurin zama mu zauna dan sauraron abin da saman za ta faɗa. Sai Allah ya ce faman yastami al'ana, duk wanda ya saurara yanzu ya ce zai saurara, ya jillahu shihabar rasada, zai samu wato taurari masu feshin wuta da aka yi tattali domin jifansa, wanda za su dawo da shi. Muna gane ha? Wanda za su dawo da shi. To kamar yadda hadisi ya inganta cewa Abdullahi dan Abbas yake cewa yayin da muke zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai daga sama aka yi jifa da wani tauraro, kawai sai ma ga haske. Muna ganin haske, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan kun ga irin wannan me kuke faɗa? Suka ce ya ma'aikin Allah, abin da muke faɗa yuladu azimun yamutu azimun, cewa muna ganin wannan to ko dai an haifi babban mutum ko kuma babban mutum ya mutu. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce laisa kadhalik, ba haka ba ne. Walakin Allah idza qada al-amra fi sama, sai dai idan Allah ya hukunta al'amari daga sama, to Allah zai samar da na saman da suke kusa da shi. Daga nan sai sama ta biyu mai bi, sai ta uku mai bi, sai ta huɗu mai bi, sai ta biyar, har zuwa wannan sama. To a nan ne aljanu sai su ji, sai suke karkara, sai zo su ƙara, sai su gaya mutane. In suka ji sai su gaya mutane. Muna gane ha? Wannan kaga suna satar zancen sama ne, sai zo su gaya wa bokayensu, su kuma daga nan sai su kirkiri ƙarya mai yawa akan wannan. Sai ga wani abin kamar yana yin daidai. Muna gane ha? Sai ga wani abin kamar yana yin daidai. Shine ma'anar wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sama faman yastami al'ana yajid lahu shihaban rasada. Ma'ana zai gamu da aljanin da zai hana shi ya istiraqu sam, ya saci zancen sama. Muna gane ha? Wani aljani ne da aka tattala, wani sorry, wani tauraro ne da aka tattala dan in suka zo satar a mayar da su. Dan sun zo satar abun sama to lalle za a mayar da su. To da wannan Allah maɗaukin sarki fa yake bawa wahayinsa kariya. Da wannan Allah yake ba wahayinsa kariya. To malaman tafsiri suka ce wannan wato saman da aka bata tsaro na masu da tsananin tsaro da kuma wannan taurari masu feshin wuta, to wannan shine dalilin da ya sa su kuma aljanu suka tafi neman sababi, kamar yadda makaranta a hadisi wancan satin. Suka tafi ga neman meye dalilin da haka yake faruwa. Wannan yasa fa akhadhu yadribuna mashaariq al-ardi wa magharibaha, suka ringa su gabas su yamma dan su ga wai me ya jawo wai tsaron sama ya canja. To za a yi wahayi na Qur'ani ake yi, dole a ba sama tsaro. To a wannan binciken nasu ne sai suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo yana sallah da wannan wa sahabbansa. Fa'arafu anna hadha huwa alladhi hufizat min ajlihi as-sama fa amana man amana minhum.
Daga nan ne suka gano to saboda wannan Qur'anin mai daɗin nan, saboda shi ne aka ba wa sama kariya. Amma la Allah sauran littattafai lokacin ba wannan kariyar, amma Qur'ani saboda littafi ne na musamman, to shine sai Allah ya ba wa wannan saman kariya saboda zai saukar da Qur'ani subhanahu wataala. To daga nan ne a cikin aljanun waɗansu sai suka yi imani, wasu kuma sai suka kangare suka ci gaba da saba ma Allah subhanahu wataala. Daga nan ne sai suka rabu gida biyu, kamar yadda Allah ya ce faminkum kafirun wa minkum mu'min, wasu suka zama kafirai, waɗansu suka zama mu'mini. Muna gane wannan me yake nuna ma? Wannan yana nuna cewa zalunci baya dorewa. Wannan yana nuna ma cewa wato zalunci baya dorewa, domin abin da suke yi da ai ba daidai ba ne, abin da suke yi a da san ba daidai ba ne. To in kana zalunci yau ka yi, gobe ka yi, jibi ka yi, wata rana ba za ka iya yi ba. Shi sa malamai suke cewa game da wannan magana cewa aljanu sun kasance kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yastariquna akhbar sama, tana satan labaran sama. Shine abin da Allah ta'ala wa huwa ma yuhihi Allahu li mala'ikati, shine irin abin da Allah yake mala'ikunsa wahayi. To sai zai su ringa sata. وقد أخبرنا الله تعالى عن ذلك في سورة الجن حيث قال الله يا أمبتش wannan a cikin suratul jinn yayin da ya ce wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam' faman yastami al-ana yajid lahu shihaban rasada. To kuma Allah ya ce inna zayyana as-samaa'a ad-dunya bi zinatin al-kawakib wa hibdan min kulli shaytanin marid la yasma'una ila al-mala'i al-a'la wa yuqdhafuna min kulli janib duhuran wa lahum adabun wasib. Sai ya ce illa man khatifa al-khatfata fa atba'ahu shihabun thaqib fastaftihim ahum ashaddu khalqan amman khalaqna inna khalaqnahum min tinin ladhib. Sai ce bal ajibta wa yaskarun wa idza zukiru la yazkurun, ya zuwa ƙarshen ayoyi. Muna gane ha? To duk wannan Allah ya magana akan wannan satar da suke da kuma yadda shi tauraron ne yake musu feshin wuta dan Allah ya bawa sama kariya saboda sauka alqur'ani. Shi yasa Imam al-Qurtubi ya faɗa ya ce kana al-jinnu yaq'uduna maqa'ida listima'i akhbari as-sama wa humul marada min al-jinn kama yaf'aluna dhalika liyastami'u min al-mala'ikati akhbar as-sama'i hatta yulquha ila al-kahana. Cewa aljanu sun kasance suna zama gurin da za su iya jiyo wani abu daga sama. Kaga abin da ya to daga can sama ana wahinsa ana wahinsa har zuwa saman ƙarshe kafin ya zo ƙasa sai su jiyo. Da kafin ku ji sun ji sai su zo su ba bokayen ku labari. Da alamun gane? To ya ce amma kangararrun su ne suke yin wannan dan su ji ga wajen mala'iku. Shine sai Allah ya wato Allah ya ba wa sama tsaro da taurari masu feshin wuta su ƙona su. Shine ma'anar faman yastami al'ana yajid lahu shihaban rasada. Shi sa hadisi ya tabbatar da cewa in sun ji sun jiyo sai su kirkiri ƙarya sai su sa kai. To wannan abin da yake nuna ma na farko shine zalunci baya karewa, a baya dorewa. Duk yin wani abu ba daidai ba wata zai zo ƙarshe. In mulki gare ka kake yin abin da ka ga dama, to ko dai ka ƙare iya shekarunka ka sauka, ko kuma ka mutu kana kai, ko kuma Allah ya ƙwace mulkin. Shi sa in sai gaji mutane suna cewa ai wannan gwamnatin abin da take jira shine 2027 kawai ta zo, shi kenan sun ci zaɓe. Wanda na tabbatar kun san da cewa in dai zaɓe za a yi na gaskiya da gaskiya a wannan tafiyar da ake ba gyara aka ba, ka san dai wannan gwamnatin ba za ta ci ba. In ma mutum yana da alaka da su ya gaya musu gaskiya, in dai zaɓe za a yi na gaskiya da gaskiya ba za su ci ba, domin ba su yi mutane abin da za su ci ba. In kuma zaɓe za a yi wai a haɗa da zalunci, to kullum ɗan adam ya ringa tunawa da buwayar Ubangiji. Ai ayar ma Allah ta yi qulillahumma malikal mulki tu'til mulka, sai ce mai watan zi'ul mulka. Allah ce shi yake ba da mulki ga wanda ya ga dama, ya ƙwace shi ya fuzge shi daga wanda ya ga dama.
Shi sa zai wahala ga mutumin da kawai salin alin ya ɗauki mulki ya ce shi baya yi. A'a, sai an kai ruwa rana, sai an buga, an buga, an buga, mutum bai kai ba sai ga shi kenan. Muna gane ha? In ka kalli zaɓen 2015 haka ne. A gurin sai da wani ma tashi ya bore, ana tunanin ba za a zauna lafiya ba. Amma shugaban ƙasa na lokacin Allah ya kimsa mai a rai, ya haƙura ya saki. In ma kalli zaɓen da aka yi a 2019, tun daga primaries wanda ya ci ba shi ake so ya ci ba, amma da yake Allah shi yake so ya ce fusge da gurin wancan ya bashi. To shi ma in bai yi abin da ya kamata ba, Allah yana kishin bayansa. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya wanda suke bayan ƙasa sai Allah ya tausaya muku. Shi sa ya ce arrahimuna yarhamuhumur Rahman. Duk masu jin kai to Allah zai ji kansu. Kai ya faɗa ce wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar wannan bawan yana cikin taimakon ƴan uwansa. To in shugaban yayi abin da ya dace, wallahi Allah ne zai karkato da zukatan mutane kawai zo su zaɓe shi. Muna gane ha? Amma in ma kuma mutum Allah ya ba shi damar ƙarfi ya karɓa, to wata rana dai dole ya mutu ko lokaci ya wuce kuma ya sauka, ko mutane su ci gaba da tuna shi da mummunan aikinsa. Sannan abin da ya fi muni shine za a je lahira kuma za a yi hisabi. Duk manta da wani duniya, in a duniya ka fi ƙarfin mutane, to in ka je lahira fa. Shi yasa gwamnatin ƙwarai abin da take nuna shine yanayin da mutane suke ciki ta ringa sauƙaƙa musu. Duk gwamnatin ƙwarai wannan shine abin da ya kamata. Eh, an yadda gwamnatocin baya sun bayar da matsala, to wanda suka zo yanzu kuma sai su duba waɗancan matsalar fa alviating ce ya kamata mu ringa yi, ma'ana rage ce ya kamata mu ringa yi, ba mu sa ta sake yin yawa ba, ba ta sa mu sake yin yawa ba. Shi yasa idan kalle ne da talaka suke ciki a wannan ƙasa tamu, kawai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Talauci ya kama mutane, ya muska tutu, ya sa su a gaba. Ka san shi talauci ƙarfin bala'i gare shi. In ya same ka Allah bai baka kariya ba, to sai ya karya ka. Kuma da yawa daga cikin talaucin wallahi zalunci ne, ba wai babu ba ne. Shi yasa yanzu ba wani talaka, wallahi ba wani mutum abin tausayi a Najeriya irin talaka. Iya cikin damuwa. Fatan mu dai Allah ya canja mana yanayin ƙasar mu. Allah ya ba mu shugabanni masu tausayi wanda za su tausaya wa al'umma. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce
وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق كددا وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا.
Na'am, waɗannan aljanu dai da suka saurari Qur'ani suka tafi suna cewa wa anna la nadari, lallai mu ba mu sani ba, a sharrun urida biman fil ard, shin sharri ake nufi da waɗanda suke bayan ƙasa, am arada bihim rabbuhum rashada, ko kuma Allah ta'ala alkhairi ko shiriya yake nufi da wannan waɗanda suke a bayan ƙasa. Allah maɗauki sarki ce wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik. Mu dai aljannin nan a cikin mu akwai as-salihuna bayan Allah na gari, wa minna duna dhalik, a cikin mu akwai sabanin salihai, kaga waɗanda ba na gari ba kenan. Kunna tara'iqa, mu mun kasance jama'a ce, mun kasance hanyoyi ne, mun kasance ra'ayoyi ne muta'awatu qidada, mun kasance hanyoyi ne ko ra'ayoyi ko jama'a qidada. Ma'anar qidada shine muta'addida mukhtalifa, wanda suke wato masu yawa, wanda suke masu saɓanin ra'ayi da fahimta.
Haka muke mu ma aljanu. Kaga mutane ma haka suke ko? Wa anna dhananna an lan nu'jiza Allah fil ard wa lan nu'jizahu haraba. Lalle mu mun sani, ma'ana muna da ƙini, muna da sani cewa wato lan nu'jiza Allah fil ard, ba za mu taba iya gagarar Allah a bayan ƙasar nan ba, Allah ya fi ƙarfin mu. Walan nu'jizahu haraba, sannan ba za mu iya gagarar Allah ba ta hanyar wai mu gudu, ba mu isa mu tsere wa Allah ba. To idan mun kalli wannan ayar ta farko daga cikin ayoyin da aka karanta mana, ayar wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada, sai ka ce ma nadri hadha al-amr, mu dai wannan al'amarin ba mu sani ba, alladhi qad hadatha fi sama, wanda ya faru a sama da muka samu canji ɗin nan. La nadri, ba mu sani ba, asharrun urida biman fil ard, sharri ake nufi da mutanen da suke a bayan ƙasa tun daga shi mun kasa zuwa saman nan, am arada bihim rabbuhum rashada, ko kuma ubangijinsu yana nufin shari'a da alkhairi ne a gare su. Anan malamai suka ce kallo na ladabi, waye yake kaddara sharri? Allah ne. In wani abu na sharri ya same ka daga ina ne? Daga Allah ne. Shi yasa aka ce sai ka yi imani da kaddara khairihi wa sharrihi, mai ta alkhairi da kuma ta sharri. Amma duk lokacin da aka zo wani abu na sharri ba a danganta shi zuwa ga Allah. Annabi Ibrahim da zai ce in ne rashin lafiya Allah ne ke warkar da ni, sai ya ce wa idza maridtu, ba in Allah ya samu rashin lafiya ba, in ni ne rashin lafiya to fa huwa yashfi, shi Allah shine zai warkar da ni. Kaga warka tunda abin alkhairi ne sai danganta shi zuwa gaba ga Allah. Amma rashin lafiya tunda cutuwa ne ya danganta shi zuwa ga Allah? A'a. To wannan ladabi ne tsakanin bawa da Ubangiji. Muna gane ha? Shi sa wani hadisi ya ce asharru laysa ilaika, sharri baya gare ka ya Allah. Allah mun gane? Ladabi ne wannan. To sai ya ce wa anna minna salihun, a cikin mu fa aljannan da kuke gani akwai nagari, nagargar bayan Allah masu da'a ga Allah, muna da su. Wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik, a cikin mu akwai salihan bayi na ƙwarai masu aiki da shari'a, sannan kuma a cikin mu akwai sabanin haka waɗanda ba salihan bayi ba ne, hatta a cikin aljanu za ka samu aljani kan garare, to ga shugabansa nan ma shaidan aljani ne. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana min al jinni fa fasaqa. To ka gani shaidan kansa aljani ne. To ga a cikin sa akwai nagari, to amma kuma akwai salihan bayi a cikin su. Kuma dama shi taklif, doka da Allah ya dora wa ai mutane da aljanu ya dora ta ibada. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Yace ban halicci mutane da aljanu ba sai dan su bautata mu, bana neman arziki a gare su, bana buƙatar kuma su ciyar da ni, saboda Allah shine mawadaci. To amma a cikin aljanun akwai na ƙwarai, akwai wanda ba na ƙwarai ba. Kunna tara'iqa, mun kasance hanyoyi ne, mun kasance jama'a ne, mun kasance masu ra'ayoyi ne, wato muta'addida, mukhtalifa, mutafarriqa. Muna da ra'ayoyi daban-daban, muna da ra'ayoyin da suka saba da na juna. Haka muke. Kaga kamar yadda yake a cikin mutane kenan, akwai ra'ayoyi daban-daban. In ka zo cikin addini akwai ra'ayi daban, ita kanta cikin sunnar in ka zo ra'ayi daban-daban ne. Muna gane ha? In mazhabobi ka ɗauko daban-daban ne, in musuluncin ka ɗauko mutane da suke cikin musuluncin daban-daban ne. Muna gane ha? Mutane daban-daban ne. Wannan shi yake nuna ma cewa in ka ce kowa sai ya yarda da kai, to ka ɗauko kanka aikin da ba za ka iya ba. Laraba suka ce ridan nas, ridan nas gaya la tudrak. Wai duk mutane sai da kai, wannan ba wanda yake samun wannan. Wanda ya fi kowa nagarta, komai nasa first class ne, ya ma wuce first class, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma waɗansu daga cikin mata suka wai hada sahirun kadhab. Qala al-kafiruna hada sahirun kadhab. Suka ce mai matsafi kuma makareci. Kadhab ala wazni fa'al, mugun makareci. Me kuma ya faɗa ya zama makarecin shine a ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Kawai dan ya ce Allah ɗaya ne fa aka ce mai makareci. Me wannan yake nuna wa? Duk abin da zaka faɗa na gaskiya Wallahi sai an ce ma ba, sai an ce ma ƙarya kake. Domin Annabi sallama da ya ce la ilaha illallah, an ce maƙaryaci ne. Har Allah ya ringa rarrashin sa, wa in yukadzibuka faqad kudzibat rusulun min qablika wa ila Allahi turja'ul umur. Wani gurin ya ce qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati Allahi yajhadun wa laqad kudzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kudzibu wa udhu hatta atahum nasruna wa la mubaddila li kalimati Allah wa laqad ja'aka min naba'il mursalin. Duk magana da zaka faɗa, abin da zai baka mamaki, wannan gaskiyar da ka faɗa, shi wanda wannan gaskiyar ba ta masa ba ya san gaskiya ka faɗa masa, ya san abin da ka faɗa ba ƙarya ba ne, amma zai ƙaryata. Kamar yadda kafiran Maka sun san la ilaha illallah gaskiya ce, amma suka ce da manzon Allah sahirun kadhab. To duk lokacin da ka faɗi gaskiya, to akwai maƙiyan gaskiya kuma da za su fito su bi ka da sharri da ƙage da cin mutunci. Muna gane wannan? To amma wannan kuma bai isa ya bishe wannan gaskiyar ba. Mutum kawai yana ƙara tona kansa asiri ne, ba zai rufe wannan gaskiyar ba. Saboda ita gaskiya lokacin da ka faɗe ta ta tafi, to Allah ne zai ringa ƙarasar da ita. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah, to Allah ne zai kai ta. To idan Allah ya kai ta, duk wanda bai san gaskiya to zai fito da makaminsa. Tabbas zai fito da makaminsa kuma zai yaƙe ka, zai ma ƙazafi, zai ma sharri, zai ci ma mutunci, zai zage ka, zai wulaƙanta ka, duk saboda me? Dan mutane su ce wannan gaskiyar taka ba gaskiya ba ce. To amma kuma Allah shi yake jefa gaskiya zukatan mutane, ya ce musu gaskiya ce kuma su yadda. Kuma za a ɓata ma, amma an ɓata ma abin da Allah yake so shine ka yi haƙuri. Shi yasa ya ce kad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun. Mun san abin da suke faɗa yana damun ka ya ma'aikin Allah, amma ka sani fa innahum la yukadzibunak, ba ƙaryata gaske ba, a zuciyarsu sun san cewa gaskiya ka faɗa. Walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun, sai dai azzalimai suna jayayya ne da ayoyin Allah. Allah ce da manzal sallama wa laqad kuzzibat rusulun min qablik, wallahi haƙiƙa an ƙaryata manzanni masu yawa kafin zuwanka, amma mai manzannin suka yi fasabaru ala ma kuzzibu, ku yi haƙuri, ka yi haƙuri, suka yi haƙuri akan abin ƙaryatawar da aka musu. Duk abin da aka ƙaryata sun yadda, sun yi haƙuri. Wa uzu, aka cutar da su, hatta atahum nasruna, har dai sai da taimakon mu ya zo. Allah ce walaqad ja'aka min naba'il mursal la mubaddila li kalimatillah. Hanyar Allah, kalmar Allah ba ta canjawa. Walaqad ja'aka min naba'il mursalin, wallahi haƙiƙa labarin manzanni ya zo ma, su za ka yi koyi da su, ka yi haƙuri. Duk wanda zai faɗi magana akan ka, akan ƙa'idar lan yadurrukum illa adha, ba abin da zai ma sai wannan cutuwar ta baki. Amma wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbara thumma la yunsaru. Dan kar ka ɗauka cewa in ka faɗi gaskiya kawai kai saboda gaskiya ka faɗa wai shikenan sai a ma shiru. Wallahi makiyan Allah sai sun zage ka, sai sun ci mutuncinka, sai sun cutar da kai. Ba wanda ya kai manzon Allah gaskiya, amma Allah ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Sai an yi ma. Kuma ita kamar yadda mai ta'alimi ya faɗa, in za ka hau gadon ɗaukaka sai ka bi ta ganga da jarabawa, sai ka kai sama. Wannan jarabawar ka je nan ka samu matsala, wannan ya zage ka, wannan ya ci mutuncinka, wannan ya wulaƙanta ka, wannan ya ma sharri, wannan ya ma kage. To wannan za ka ringa hawa sai dai ka kana sama, kana sama, a lokacin baka san ma inda ka je ba. Wannan shine abin da ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naka dole ita da'awa ta addini sai an yi haƙuri, sai an yi juriya. In baka yi juriya ba, ba za ka iya ba. Da haka ita wannan da'awar da wannan gwagwarmayar ba ta ragwage ba ce, ta mutane ne da suke da ƙarfin jiki da ƙarfin zuciya. Shi sa Sayyid Qutb ya ce wannan gwagwarmayar ana yin ta ne biddima'i wad-dumu'i wal arqu. Ana yin ta da jini, wataran sai an zubar da jininka, wataran sai ka zubar da hawayenka saboda bakin ciki, wataran sai ka yi gumi. Ba hanya ce mai sauƙi ba. Shi sa Allah ke gaya sahabbai, am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladina khalu min qablikum massadhum al-ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah. Sai ce ala inna nasrallahi qarib. Yanzu kuna tsammani za ku shiga aljanna abin da ya zo muku da farkon ku bai zo muku ba yanzu?
Abin da ya zo na farko bai zo muku ba? Ku sani fa, talauci ya same su da rashi da cututtuka da ƙwara ta mutane. An girgiza su da jarabawoyi. Saboda tsananin jarabawa, manzan da wanda suke tare da shi suka ringa cewa wai yaushe ne ba Allah ce zai taimaka mana mutu yaushe ne? Allah ce ku saurara, taimakon Allah yana nan dab da ku. Alif lam mim ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Kuna tsammanin kawai ku ce kun yi imani sai ƙyale ku ba jarraba? A'a, an jarrabu wanda suka zo kafin ku dan Allah ya bayyana da masu imanin gaskiya, ya bayyana da masu imanin ƙarya. Muna ganewa? To kar ka ɗauka wai dan kana addini kawai shikenan ka ci bilis. Ashaddu nasi bala'an al-anbiya thumma al-amthal fal amthal. Wanda Allah ya fi jarrabawa su ne annabawa, sannan wanda kowa gwargwadon imaninsa, kowa gwargwadon imaninsa. Kuma ga Allah ya jarrabe ka son ka yake. Idan ahabba Allahu qauman iftalahum. In Allah yana son mutane jarraba su yake. To ba za ka yi addini haka kawai ba, dole sai ka samu can da can. To kai dai abin da ake so, duk abin da za ka faɗa, ka faɗa abin da Allah yake so, ka faɗa abin da manzo sallallahu alaihi wasallama yake akai. Kai wanda za ka yi wa'azi ya ji da shi kake, to kai wa'azin da zai ji cewa gaskiya ka faɗa ko da bai yadda ba. Maganganun da kake faɗa gaskiya ne sun faru, kuma wannan wa'azin gaskiya ne haka yake. To ko da zai yi musu, to zai kangare wa Allah ne ya bi hanyar shaiɗan, domin ya san gaskiya ka faɗa kuma ya kangare wannan gaskiya ɗin. Saboda ita gaskiya ba sai wani ne ya faɗa ba. Wasu ka ce fanzur li zatil qawli la lil qa'ili fal haqqu maqbulun walau min jahili. Wai in an faɗi magana, kalli wanda kalli maganar, ba wai wanda ya faɗi maganar ba. Yanzu a ce sai a samu limami na wani babban masallacin juma'a sai ya ƙarya, sai a samu wani fasto na wani babban coci sai ya gaskiya. To ai mai gaskiya a nan gurin fasto ne yake da gaskiya, domin shi ya faɗi gaskiya, shi limami bai faɗi gaskiya ba. Haka musulunci yake. Shi sa shaidan da shaidan ya zo ya faɗi gaskiya a karo na uku a hadisin Bukhari, hadisin Abu Huraira, sai ya ce sadaqaka wa huwa kadhub. Da ya ce ma in ka karanta ayatul kursi za ka kwanta bacci, Allah zai ajiye mala'ikan da zai gadin ka har gari ya waye. Sadaqaka, Allah gaskiya gaya ma gaskiya, manzon Allah adali ne. Wallahi in mu ne ba za mu iya ba. Mutumin da yake yaƙarka, yake batar da jama'arka, har 'ya'yanka ba zai bari ba, har matanka. Dan Allah wannan zai faɗi wani magana ka ce gaskiya ne? Ai dan ka rufewa zai yi. Amma manzo Allah ya ce sadaka, gaskiya ya faɗa ma, amma huwa kazo, magareci ne. Wannan shine adalci. Musulmi ya ɗauki abu ya je sa a gidan Bayahude, daga ƙarshe ake ganin wannan Bayahudan shine ya ɗauka, amma Allah ya saukar da ayoyi guda biyar a jere kare wannan Bayahudan. Yahudawan nan fa Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku. In kana neman wanda suke kin musulmi to su ne Yahudawa. Kai Yahuda da Nasara suna gaya wa Allah abin da baya so, wanda sama da ƙasa so take ta kekkecin an faɗa sai Allah yana da. Wakalat al-yahud wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Mu ne ƴaƴan Allah. In ka ce Allah yana da fa Allah ya ce takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wama yanbaghi lir-rahmani an yattakhiza walada in kullu man fi samawati wal ardi illa ati ar-rahman 'abdan laqad ahsakum wa 'addahum 'adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda. Amma tare da wannan Allah ya saukar da ayoyi guda biyar ya ce kai ba Yahudan nan shine mai gaskiya, wanda ya ɗauki kayan ya kai gidansa shine bai da gaskiya, dan haka kar ku kama ba Yahude da laifi. Yace inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takul lil kha'inina khasima wastaghfirillah inna Allaha kana ghafurar rahima wa la tujadil 'anil ladhina yaktanuna anfusahum inna Allaha la yuhibbu man kana khawanan athima. Sai ce yastaghfuna minan nas ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. ها أنتم ها جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أمن يكون عليهم وكيلا.
Allah ya kare ba Yahudi. To haka musulunci yake. In ana faɗa da mahaifinka da wani stranger, gaskiya za ka duba, ka ba mai gaskiya gaskiya cikin ladabi da girmamawa. In ana magana da shugabanka da wani, gaskiya za ka duba. In ana magana da malaminka da wani, gaskiya za ka duba. A'a, kai gaskiya za ka duba, ba ruwanka da wani. Ita ya kamata ka bi. To wannan gaskiyar ita ce dole za a bi. Shi sa Allah ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, sai ce me? Wa kunu ma'as sadiqina. Da gaskiya ake tsayawa. Shi sa zaga dan gidan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya zaɓi manzon Allah saboda manzon Allah gaskiya ne, shi kuma wancan ba gaskiya ba ne. Shine addini. Da Allah mun gane? Shine addini. Wa anna minna salihuna wa minna duna dhalika kunna tara'ika qidada wa anna dhananna an lan nu'jiza Allah fil ardi wa lan nu'jizahu haraba. Sai Allah ta'ala ya ce
وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا. وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Na waɗannan aljanu dai suka ci gaba da ba da labari, suka ce wa anna lamma sami'na al-huda, lalle mu a yayin da muka ji shari'a. Malamai suka ce al-huda a nan shine al-Qur'an. Amanna bihi, sai muka yi imani da shi. Ma'ana suka yi imani da shari'a, suka yi imani da al-Qur'ani, saboda Qur'ani shine shari'a. In kana neman shari'a ka je cikin al-Qur'ani. Haka Allah ya kira shi ya ce inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minuna alladhina wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Allah ya ce alif lam ra, alif lam ra, kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi'idni rabbihim ila siratil azizil hamid. Allahu ko Allahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Allah ce littafi ne na musamman na fitar da mutane daga cikin dubbai na bata kowane iri zuwa ga hasken musulunci. Kuma ya ce wannan Qur'anin yana shiryarwa. Shi yasa ce dalikal kitabu la raiba fihi, ya ce hudan lil muttaqina. Da haka su man da sai suka kira Qur'ani da alhuda, saboda duk wata shiriya in ba ta Qur'ani bace ba shiriya bace, ba shiriya bace. Qur'ani shine littafin shiriya. In kana son ka shiga aljanna shine kai riko da alqur'ani, ka bi alqur'ani. Shi yasa suka ce wa anna lamma sami'na alhuda, lalle mu yayin da muka ji wannan, da muka ji shiriya, ma'ana yayin da muka ji Qur'ani daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Muna gane? Malam ya ce yaftakhiruna bidhalika, su kansu aljannin suna alfahari da cewa sun ji wannan Qur'ani. Wa huwa mufqarun lahum, kuma abin alfahari ne gare su. Wa sharfun rafi'un, shi Qur'ani wato matsayi ne maɗaukaki. Wa sifatun hasana, kuma sifa ce mai kyau. Ha Qur'ani yake. To da haka da suka ji Qur'ani amanna bihi, sai suka yi imani da shi. Faman yu'min bi rabbi, me yasa ba su ce faman yu'min bil Qur'ani ba, sai suka ce faman yu'min bi rabbi? Dan in ka ce kayi imani da Allah ba kai imani da Qur'ani ba, kai arni ne. Da zan zo in ce ni na yi imani da Allah amma ban yi imani da Qur'ani ba, to na zama arni. Da haka imani da Allah da manzon Allah bai cika sai kayi imani da mai Alqur'ani. Shi yasa da suka ce wa anna lamma sami'na al-huda, lalle mu yayin da muka ji alqur'ani shine al-huda, amanna bihi, sai muka yi imani da shi. Amma sai ce faman yu'min bi rabbi, duk wanda yayi imani da ubangijinsa, ai da Qur'ani suka yi imani. Muna gane ha? Da haka sai ka imani da Allah da manzansa da kuma alqur'ani. To duk wanda ya imani ko da Allah fala ya khafu vakhsan, baya jin tsoron kwararwa. Wai dan wani ya kware ka ya cuce ka, baka jin tsoron wannan. Wala rahaka, sannan ko baya jin tsoron zalunci. Mai wannan yake nuna wa in dai ka yi imani da Allah to za a kware ka a wata hanyar kuma za a zalunce ka a wata hanyar. To amma ɗan adam bai jin tsoron wannan.
In za ka fito harkar da wannan da ƙarfinka da rashin tsoronka za ka fito. Kawai abin da za ka sa a gaba shine lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Shi yasa kar ka zama mai tsoro. Kar ka zama mai tsoro. Ka fito ka faɗi gaskiya. Wai suka ce in za ka faɗi gaskiya ko mai ta ka ja maka kabiya. Yau ba yadda za a ka zo ka faɗi gaskiya ka ce za ka zo na lafiya. Sai ka ga abubuwa da yawa, amma ka faɗi gaskiya. Tunanin cewa wane zai daina mu'amala da ni, wane zai harka da ni, wane ba zai kaza da ni ba. A'a, to da kai ina ruwanka da shi? Allah maɗaukin sarki tun kafin ga zo duniya fa sai da ya tanadar ma da komai. Ko aiki kake a guri sai aka ce an kore ka, to wai sai me? Ka'idar Allah idan ɗan adam ya raba ka da wani abu naka shi sai baka nashi. Sai dai in ba kan hanyar gaskiya kake ba. Bari ma misali da jinjiri kawai. Lokacin da jinjiri yana cikin mahaifiyarsa, abincinsa ƙwaya ɗaya ne. Kamar yadda malamai da likitoci suka faɗa, mama shi ne kuma shi ne yake wato abin jinin al'ada, sorry. Jinin al'ada shine Allah yake wanke wa jinjiri shi, ya gyara masa shi, ya mai da shi mai lafiya, ya ringa amfani da shi yana ciki. Shi sa za ga mace mai ciki ba ta al'ada galibin al'amari 95% ko more than that, za ga cewa mata in suna da ciki ba sa al'ada, kai 97, 98, 99. Saboda wannan al'adar kamar yadda suka faɗa shine abin da kuma yaro yake amfani da shi a ciki. Daga ran da aka cire yaro daga ciki aka fito da shi waje, to daga ranar abincinsa ya zama guda biyu maimakon ɗaya da yake samu. Ba dai an raba shi da na ciki ba, to yanzu biyu zai samu. Maman dama da maman hagu su zai ringa amfani da su, kai har da ƙarin ruwa ma a wani lokacin. Ana nan bayan ya kai shekara wata 20, wani 22 ko na makamancin haka, sai uwar ta ce ni ma daga yau zan raba ka da abincin da kake ci a jikina. An yaye shi. To daga nan yaro fa zai zo ringa samun abinci kala kala. Kaga yaro yana cin shinkafa, yana cin tuwo, yana cin shawarma, yana cin nama, yana cin saboda mai an gana shi, an gada shi da wannan abin da ke cikin maman. Shi sa za ga wani an kore shi da kasuwa, amma wata sai ga ya zo yana ba mai gidansa kaya, ana yin lissafi yana bin sa kuɗi. Yana faruwa ko baya faruwa? To wannan na ma ɗan adam ba abin da zai iya ma. Daga ran da ɗan adam ya ce ya rabu da kai, to sai me? Ba wani abu. Allah yana da hanyoyi dubu, kai dai abin da ba a so kar ka zalunce shi, kada ka cuce shi, sai Allah ya jarrabe ka. Amma in ɗan adam ya zo ya raba ka da wajen cin abincinka da sannu, kai kuma za ka samu hanyoyi da yawa. Matsalar shine zuciyarmu ce karyayya, ba ma yaƙini ga Allah. Wallahi da za ka ringa tashi cikin dare ka roƙi Allah, ka je ka nema, wallahi sai Allah ya baka. Wallahi na gaya ma wannan, in dai ka zo kana nema, kana tashi cikin dare kana gaya wa Allah kukanka, wallahi sai Allah ya ma maganin matsalarka. Sai Allah ya ma. Wata rana ina da wata harka da zan yi da kuɗi 100,000 a lokacin, ba 100,000, na rasa yadda zan yi. Na tashi cikin dare na ce Allah, ba ni da kowa, ba ni da komai sai kai kaɗai. Allah in baka ban ba ni da wanda zai bani. To kuskuren da na yi sai na ce Allah 100,000 nake so. Ina da wani program a rediyo, na zo ina shirya da zan yi program ɗin, kawai sai na ga waya ta ta haske. Ina ɗan danna wayan nan sai na ga naira 200,000. Kaga ai sai ne godiya ko? Sai na ce kai, ina ma miliyan 20 na roƙa. To wannan ka'ida ce ta Allah, in je kai yaƙini da Allah ka roƙe shi kuma ka fita ka nema, wallahi Allah zai baka. Da haka duk abin da za ka yi ka fuskanci Allah, kuma ba a bin Allah a zauna lafiya sai Allah ya jarrabe ka. Shi sa wasu yara sun ga nan ai magana ta a midiya, nan ai magana ta a midiya, can ma a faɗa. Suka ce za su yi magana, na ce a'a, ka wanda ya magana, kar kai magana. Ani ko gani kai an zage ni ma a midiya, kar karama. Shine gishirin tafiya. In an bidi'a ne dama a shirye miki, wannan mun siya mun biya. In ahli sunna ne kuma rashin fahimta ne, in sun fahimta ba za su yi ba.
Shi sa wannan dambarwar da aka yi kwanan nan nace ni duk wani yaro wanda ya zo ya zage ni, wallahi na yafe masa. Ba wanda nake son Allah ya kama, in dai na yafe masa ba wani rigima tsakanin dai da shi. To me yasa zan yi rigima da ɗan uwa na Ahlus sunna? Ai ba rigima. Ai Ahlus sunna ƴan uwanmu ne, tare muke mu'amala da su. Ba wani ɗan Ahlus sunna da nake son Allah ya ta tsaye ni da shi a ranar alkiyama wai a ce wai ya bani haƙƙinsa ko in bashi haƙƙi. Ni in dai duk wanda nake da haƙƙi a kansa ya zage ni, ya ci mutunci na, ya yi kaza, wallahi na yafe masa. Ni ma ina roƙon Allah ya yafe mun. Kawai abin da na sani shine duk shirin da muke da kai, in magana gaskiya ta zo zan faɗa. In na faɗa kuma duk abin da za ka yi sai dai ka yi. Amma in Allah da ba zan ci mutuncinka ba, ba zan faɗi laifinka ba, ba zan tozartar da kai ba, amma zan yi magana, ainihin magana ta gaskiya. Amma wannan dole sai na faɗa. Zan yi ma adalci, wa idza qultum fa'dilu walau kana da qurba. Allah ya ce ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mutane da yawa ana ce mun ai wani kaza ne, wani kaza ne, wani ina ruwana? Ni ma zanubai na Allah ya yafe mun, kai ma naka Allah ya yafe ma. Muna gane ha? Amma in dai gaskiya ce fa, to ayi haƙuri, Ishaq zai faɗa. Wannan dole zan faɗa. Saboda Allah ya ce latubayyinunnahu wala taktumuna. Ku yi bayani na gaskiya, kar ku ɓoye. Amma kuma ba zan kima adalci ba, saboda wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Duk mai burin idan an zage ni ya rama mun, dan Allah in ya tashi cikin dare ya sani a cikin addu'a. Kar ka rama mun, kawai kamun addu'ar Allah ya shiryar da ni, ya sa in mutu akan imani, ya shiryar da zurriyata, ya sa in mutu ina da tilawan Qur'ani, sannan kuma na shiga aljanna. Kar ka taɓa rama mun zagi. Ni ba rago ba ne, ni jarumi ne. In na ga zagin ya kai na rama, zan iya ramawa don babu tsoro a idona. Amma in na ga bai kai na rama ba, ko wanda ya yi bai kai ne magana da shi ba, wallahi ba zan yi ba. Kuma a sani ni ban da rigima da kowa, ban da rigima da kowa. Ko mai gani a social media wannan ba rigima ba ce, ban da rigima da kowa. Amma dai za mu koyar da gaskiya, za mu yi bayanin gaskiya. Zan ƙara maimaitawa, duk wanda ya cutar da ni wallahi na yafe masa, ina roƙon Allah maɗaukin sarki ni ma ya yafe mu. Duk wanda ya ƙwarar da ni na yafe masa, ina roƙon Allah maɗaukin sarki ni ma ya yafe mun. Amma dai in dai magana ce akan gaskiya, a yi haƙuri, ba zan daina faɗar gaskiya ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.